To masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu. Kamar da muka faɗa muku, a halin yanzu muna tare da wata shahararren ƙungiya wadda sananna ce a faɗin jihar Zamfara, wadda mai suna Hajiya Huriya Foundation in Support of Dr. Dauda Lawal Dare 2023, ko kuma mu ce 2023. A halin yanzu muna tare da Ciyaman Abubakar Mai Sudan na Galadima. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Daga bisani kuma akwai Nasiru Bashir Gusau, wanda sakataren wannan ƙungiya ne. Muna ma barka da zuwa. Daga kuma damanmu akwai Vice Chairman Abubakar Kashe Kunya, wanda sananne ne shi ma a faɗin jihar Zamfara. To kamar yadda muka gabatar, masu kallonmu da sauraronmu, ko da ma a wannan lokaci kuma a wannan rana za mu tattauna tare da wannan shahararriyar ƙungiya ta Hajiya Huriya Foundation in Support of Dr. Dauda Lawal Dare 2023. An ce waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Da farko muna son mu san menene makasudin wannan ƙungiya, don masu kallon mu da sauran mu san a ina kuka fara, kuma a ina za ku tashi, kuma a ina za ku ƙare. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda kai wannan tambaya game da wannan foundation na Hajiya Huriya Foundation in support of Dauda PhD, gwamnan gobe insha Allah 2023. Mun ƙirƙiri wannan ƙungiya ne don ci gaban al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Dalilin abin da ya sa wannan ƙungiya ta Hajiya Huriya Foundation, mun daɗe muna tsare-tsare na ganin cewa mun fitar da wannan tafiya, kuma alhamdulillah wannan tafiya ta riga ta fito, kuma yanzu muna kanta 100% insha Allah.
To gashi wannan ƙungiya za mu iya cewa sabon ƙungiya ce a wannan gida na shi Dr. Dauda Lawal Dare. A matsayinka ciyaman, muna son mu san menene makasudin ƙirƙirar wannan ƙungiya.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Makasudin ƙirƙiran wannan ƙungiya shine mun zauna mun yi nazari sosan gaske ganin yadda siyasa ta kasance a cikin wannan jiha. Mun leƙa, mun leƙo, mun kuma duba inda an ka fito. Sai muka ga cewa Dr. Dauda Lawal Dare maƙwabci ne gare mu, kuma makusanci ne gare mu, kuma ɗan uwa. Shi yasa muka ga cewa babu wata tafiya da ta cancanta mu yi ta kamar tafiyan Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin shi na ɗan uwa maƙwabci. Ko babu komi akwai haƙƙin maƙwabtaka, balle kuma akwai abubuwa da dama na alkhairi waɗanda ya shimfiɗa kuma yake shimfiɗawa a cikin wannan jiha. Yana daga cikin abin da ya ja mu ya kuma ba mu sha'awa da mu ƙirƙiri wannan tafiya don mu nemi al'umma mu ba shi goyon baya 100%.
To masu kallon mu da sauraron mu, yanzu idan yanzu ka kamo mu kai tsaye, kana tare da wannan ƙungiya ta Hajiya Huriya Foundation in support of Dr. Dauda Lawal Dare, wanda kuma a halin yanzu muna tare da ciyaman na wannan ƙungiya, Alhaji Abubakar Mai Sudan na Galadima, da sakataren a hagu kuma akwai sakataren shi Bashir Gusau, Nasir Bashir Gusau. Sannan kuma a damanmu akwai ciyaman, bai ciyaman Abubakar Kashe Kunya. Wannan ƙungiya Ka faɗi mana irin dalilai da kuma abin da ya sa aka ƙirƙiro wannan ƙungiya. Ita wannan ƙungiya tsawon wani lokaci ta ɗauka tana gudanar da ayyukanta, ko yanzu ne aka fara?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske. Wannan ƙungiya ta daɗe, don aƙalla yanzu zan iya gaya maka cewa wannan ƙungiya ta kai shekara 2 tana ayyuka a ƙarƙashin wannan ƙungiya, amma ba mu hitar da ita ta hita ba sai yanzu, saboda lokaci yana karatuwa. Akwai ayyuka da muka yi sosai a ƙarƙashin wannan ƙungiya don ba ma ita Hajiya Huriya Foundation gudunmawa. Ita uwar gida matan Dr. Dauda Lawal Dare kenan. Wannan ƙungiya ƙirƙiranta daga shekara 1 zuwa yau ta gudanar da ayyuka na alkhairai a cikin wannan tafiya. Mun kuma ayi waɗannan ayyuka ne don neman al'umma. Mun bi wannan hanyoyi ne don mu tabbatar da wannan ƙungiya a lokacin da ya dace. Wannan shine. Kuma akwai ayyuka waɗanda ƙungiyar nan ta yi. Wannan ƙungiya, a matsayina na ciyaman na wannan tafiya, akwai wasu yankuna waɗanda ni yanayin yadda yankunan suke ciki, waɗanda suna da buƙatan taimako, waɗanda iya ƙarfinmu daidai gwargwadon abin da Allah ya hore min da kuma waɗanda nake tare da su, mun ta ɗawainiya da wannan ƙungiya kawo yanzu. Zan faɗa maka kaɗan daga cikin ayyuka waɗanda wannan ƙungiya ta yi kafin zuwa yanzu. Mun ƙirƙiri ku a ƙarƙashin wannan tafiya, kuma a ƙarƙashina, kuma ni ne na jagoranci wannan tafiya, wayanda muna gyaran hanyoyin ruwa da inda ya caɓe hanyar ba ta biyuwa ga abin da Allah ya hore mana, muna mota ɗaya, mota biyu ta ciko muna kawowa. Da wannan muka fara wannan tafiya, tafiya ta farko kenan. A cikin ayyuki na biyu waɗanda wannan ƙungiya take gudanarwa, muna bi muna ɗaukan marayu waɗanda suke cikin gidaje waɗanda sun rasa iyaye maza, kuma iyayensu mata ba su da ƙarfin ɗaukan ɗawainiyarsu na zuwa makaranta. So muna ɗaukan waɗannan yara mai musu uniform mu kai su primary school, wanda za a kai shi secondary school za mu kai shi secondary school. Kuma duk ƙarshen wata muna bibiyan waɗannan yara mu tabbatar da cewa suna zuwa makarantar nan, kuma menene bukatocinsu. Muna sai musu littattafai. Idan uniform ɗinka ya lalace kuma za mu sake ɗinka maka uniform a cikin wannan tafiya. Bayan wannan, muna ziyartar gida wuraren 'yan gudun hijira daidai abun da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana. Taro sisi muna bi, sabulu ne, omo ne, ruwa ne, biredi ne, abin da dai Allah subhanahu wata'ala ya hore mana, ƙarfi bai fi jiki ba, muna zuwa mu bai ma 'yan gudun hijira ƙarƙashin wannan tafiya. Muna ziyaran asibiti ganin marasa lafiya ƙarƙashin wannan tafiya ta Huriya Foundation. Muna kuma bin gidajen marayu waɗanda suke gidan marayu waɗanda gwamnati ta killace. Muna zuwa da daidai gwargwado abin da Allah ya hore mana, su ma mu je mu miƙa musu don neman yardan Allah subhanahu wata'ala da kuma yardan wannan tafiya Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata hannu. To wayannan ayyuka ba mu daina ba, kuma har yanzu muna nan muna yin su, kuma bi iznillahi ta'ala kuma za su ci gaba da yardan Allah.
To mai girma chairman, me gurin wannan ƙungiya?
Na ji daɗin wannan tambaya da kai min. Burin wannan ƙungiya ba komi ba ne Illa ya za a yi al'umma su samu sauyi, ya za a yi al'umma su ci gaba. Wannan shine burin wannan tafiya da kuma tabbatar da cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya zama gwamnan jihar Zamfara 2023, insha Allah.
To masu kallonmu da sauraronmu, idan yanzu ka kamo mu kai tsaye, muna tare da wannan gagarumar ƙungiya ta Hajiya Huriya Foundation in support of Dr. Dauda Lawal Dare 2023. To, mai girma ciyaman, ka muna bayanin kafuwar wannan ƙungiya da kuma irin ayyukanta. Ita duk tafiya kila maybe tana tare da nasara kuma tana tare da akasin haka. Wannan ƙungiya wani ƙalubale take fuskanta a halin yanzu?
Gaskiya ne. Wannan ƙungiya, ƙalubale da muke fuskanta shine, ko kuma in ce ba ma wani ƙalubale akan tafiyan Dr. Dauda Lawal Dare. Abin da ya sa na ce maka babu wani ƙalubale, ko kuma ƙalubale akwai shi, bai wuce ya za a yi na wani abu, tunda dukkanin tafiya da kuma dukkanin mu'amala ba ta yi sai da kuɗi. So ƙalubalenmu bai wuce ɗan nauyin samu da muke da shi ba, waɗanda muke sponsoring wasu mutane zuwa wasu wurare don isar da sako. Wannan shine ƙalubale na wannan tafiya. Amma akan wannan tafiya ta Dauda, Dr. Dauda Lawal Dare, duk wanda muka je muka ƙwanƙwasa sai ka ga dama jira yake. Da mun zo sai ce, ah, she in dai wane ne, to mu ai a sa mu ciki dumu. So a cikin wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal Dare, wallahi ina cikin farin ciki, kuma ina mai tabbata ma tun 2011 na fara zama ciyaman ina jagorantar al'umma, amma ban taɓa jin wata tafiya wanda ta shiga raina na samu natsuwa, na samu al'umma kamar irin wannan tafiya ba. To wannan shine abin nan, insha Allah.
Ta abu na kusa da ƙarshe, ita wannan ƙungiya mun san an ƙirƙire ta ne kamar da ka yi bayani don raya siyasar shi Honorable Dr. Dauda Lawal Dare da kuma irin abubuwan da yake yi na alkhairi. Muna son ka faɗa masu kallonmu da sauraronmu, ita wannan ƙungiya shi ke ɗaukar nauyinta ko ko Hajiya ita Hurira ke ɗaukar nauyinta? Saboda mun san masu kallonmu za su iya tambaya cewa shin ga irin ayyukan da kuka zayyano kuna yi lokaci bayan lokaci, to a ina kuke samun wa'inga kuɗaɗe?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kai mun wannan tambaya. To wannan tambaya da kai, amsar ta shine babu wani wanda ya taɓa ɗaukan nauyin wannan tafiya. Babu wanda ya ko ita ko shi, babu ko guda daga cikinsu. Illa iyaka soyayya da kuma ƙauna ya sa mu da matasanmu da kuma al'umman da Allah subhanahu wata'ala ya sa muke tare da su nagartattu ko masoya, mukan haɗa taro sisi ga abin da ya fi ƙarfi na, ba ni kaɗai nake yi ba. Akwai al'umma waɗannan da suke kusa da ni, su ne fuka-fukan tafiyan. Saboda idan yau na aje naira 10,000, so wannan zai aje 10, wannan zai aje 5. Za mu ɗauka mu je mu yi ma wannan aikin, mu yi ma wannan tafiya aikin da muke da buƙata. Kuma al'umma suna kawo mana koke, duk da sun san daidai yanayin sana'armu da kuma abin da muke. Amma duk wanda ya zo gidan Mai Sudan, bi iznillahi ta'ala, da wani ƙorafi, so mukan yi ko da kaɗan ne, amma ba shi fita wannan gida hakan. So wannan shi ne abin da mu muka ɗauki nauyin wannan tafiya, kuma da aljihuninmu muke wannan tafiya. Har yanzu da nake wannan magana da kai, Babu naira guda wanda ta taɓa zuwa daga wurin wani ko wurin wata akan wannan tafiya. Wannan shine wannan amsa naka.
A matsayinka ɗan jihar Zamfara, me za ka ce game da irin halin da Zamfara take ciki na matsalar rashin aikin yi, wannan matsalar tsaro da fargaba da al'ummar jihar Zamfara? Me za ka ce akan wannan matsala?
Gaskiya ne. Ka zo wurin kuma ka ɗauko magana. Kowa duk wanda yake cikin jihar Zamfara, matashi, kai ba ma matashi ba, ko da jariri ne yau ya zo jihar Zamfara, to ya zo cikin jarabawa. Saboda idan ina tuna inda muka fito 2000, 2001, 2002, ko kuma in ce ma daga 2001, 2002 zuwa 2003, a lokacin da al'ummar jihar Zamfara suke cikin salama. Mutumin jihar Zamfara, in dai ɗan jihar Zamfara ne, to idan ka je irin Kano ko Kaduna, idan za ka zo Zamfara za a ce za ka je ƙasa mai tsarki, saboda kwanciyar hankali da muke ciki. Idan ka duba jihar Zamfara a Najeriya, babu jiha wanda take cike da musulmai 'yan uwa guda, 'yan uwan juna kamar jihar Zamfara. Idan ka duba cikin kashi 100, kashi 99.9 musulmai ne a jihar Zamfara. Lokacin al'ummar jihar Zamfara abin sha'awa ne, abun kuma san a gani ne, don an yadda da ɗan jihar Zamfara kuma amintacce ne. Amma kash, yau mun wayi gari ba za ka je wani wuri ka ce kai ɗan jihar Zamfara ba ne a baka masauki, saboda hali da muka shiga na taɓarɓarewar tsaro, na rashin matasanmu suna fama da rashin ilimi, kuma ba komi ba ne ya kawo wannan illa rashin taimakawa ga su waɗannan samari. Mutum zai je karatu ya ƙare ya dawo ya zanna.
To amma baka ganin cewa gwamnati na iyaka ƙoƙarinta na ko a kwanakin nan na ga gwamnatin wannan ta yi ƙoƙarin ba matasa SSA kusan 100 da wani abu? Kana ganin wannan ba ƙoƙari ba ne ba?
Gaskiya wannan magana, wannan abun da aka yi ba ƙoƙari ba ne, ba kuma taimako ba ne ga mu 'ya'yan talakawa. Abun da ya kamata a ganina a kuma tunanina a ƙaramin hangina shine wayannan SSA da ake ɗauka bai dace ba ko bai cancanta ba. A ɗauki ɗalibi ƙwara 20, a ɗauki nauyin sai je ilimi, ya fi SASA da za a yi koda ƙwara 100 ne. Saboda waɗannan al'umman idan suka tafi suka yi ilimin za su amfanar da mutane saboda 100,000. To ni a nawa tunani kenan. Akwai abubuwa da dama waɗanda yanzu idan ka duba muna cike da ana son karatu, amma yanayi na tsadar rayuwa. Shin za ka ji da nauyin abin da za ka ci da 'ya'yanka ne ko abin da za ka biya musu kuɗin makaranta? Idan ka duba a yanzu makarantun gwamnati, kai idan kana da ɗa, idan Allah ya hore ma, ba za ka kai shi makarantar gwamnati ba. Yau in ka dubi makarantun gwamnatin nan, tun daga gwamnatin da ta wuce baya an gyara makarantu, amma yanzu akwai makarantun da muke nan cikin garin Gusau wanda babu kujeru, babu taga, babu komai. So ta yaya za a yi a dawo a inganta ilimi, a inganta makaranta? Waɗanga halin da muke ciki, ina mai kyautata maka zato za a samu sauƙi.
To, ka so ka yi magana akan matsalar tsaro da muke ciki.
Akwai Yawwa, zan faɗa maka cewa abin da ya kawo mana halin da muke ciki.
Allah ya jarabce mu mu al'ummar jihar Zamfara, kuma akwai dalilai na wannan jarabawa da muke ciki. Kuma duk wanda yake da hankali ya shekara 20 a jihar Zamfara ya san da wannan jarabawa. Zan faɗa maka wannan jarabawa da muke ciki. Ka san cewa wannan jiha tamu, wannan ƙasa tamu, a nan aka ƙaddamar da shari'ar musulunci. A nan aka ƙaddamar da shari'ar musulunci wanda kaf duniya ta shaida a lokacin gwamnatin baya. Wanda yanzu idan ka duba ina shari'a, babu shari'ar musulunci. An yi alkawari da Allah, an ɗauko aikin Allah akan za a ƙaddamar da shari'ar musulunci a ƙara martaban alƙur'ani. To yau mun yadda shari'a.
To ba ga irin hukumomin Hizba nan ba, kuma a lokacin da aka kafa wannan shari'a za mu iya cewa har kusan an yanke ma wani hannu. To ai ita ma duk shari'a ce ko ba shari'a ba ce ba?
Eh, a wancan lokacin baya an kwatanta. Ina gaya maka a yanzu musabbabin abin da ya sa muka shiga halin da muke ciki.
To kana ganin yanzu idan shi Dr. Dauda Lawal Dare zai dawo da shari'ar musulunci, saboda wasu na kallon kamar irin shi bature ne, irin shi irin rayuwar shi akwai civilization a ciki. Ni za ka ce game da wannan?
Eh, ina kyautata zato da Dr. Dauda Lawal Dare, bisa ga mutum ne shi mai jin shawarori, kuma mutum ne wayayye, wanda kuma kafa kamanta ba wai ɗan bokon ba ne, bahaushe ne kuma ɗan musulmi kuma haifaffen jihar Zamfara. To maganan a ce wai bature ne, ba bature ba ne, ya zanna tare da turawa, amma wannan aƙida duk inda kake na musulmi, kuma muna kyautata zato kamar yadda na gaya maka cewa Dr. Dauda Lawal Dare zai kawo mana ci gaba da zaman lafiya, kamar yadda ka yi magana akan wayewarsa. Ina so kada in tsaya akan magana ta game da matsalolin da muka baro baya, game da matsalan halin da muke ciki. Mun walakanta Alkur'ani, an sanya Alkur'ani a cikin masaki. Shin kana tunanin wannan jarabawa ne? Eh, wa'yanda yanzu a jihar Zamfara ana zub da jinainai, wanda ina mai tabbata ma da shari'ar musulunci tana nan a jihar Zamfara, duk wanda ka sani yana gudu bai san mutuwa. To idan na tabbatar in na kashe wannan za a kashe ni, kai kana tunanin zan kashe wannan? Eh, to wa'annan suna daga cikin jarabawoyi wa'anda muka shiga ciki. Kuma matsalan tsaro, akwai shawarori a teburin gwamnatin jihar Zamfara masu matuƙar mahimmanci a gabanta. Da za a duba a yi tsakani da Allah, ina mai tabbata ma da an cimma nasara.
To kamar wani irin kace akwai abubuwa waɗanda za mu iya cewa a lokacin farkon gwamnatin shi wannan Matawalle ya haɗa kwamiti, wanda kuma ƙarshe ƙarƙashin IG, former IG wannan Abubakar Gusau, MD Abubakar Gusau. To kana ganin shi gwamna bai yi amfani da shi ba ne ba duk ya kawo wannan matsalar? Kaga dai an yi sulhu, bayan sulhu kuma aka gano sulhun bai yi, kuma aka da yanzu ana yaƙar su. Shin kana ganin duk wannan ba nasara bace ba?
Ba nasara ba ce. Abin da ya sa na ce maka ba nasara ba ce shine lokacin da aka yi wannan kwamitin muna cikin garin Gusau, kuma waɗannan kwamiti sun zagaya sun yi aiki tsakani da Allah. Lokacin da suka ƙare sun kawo ma gwamnati, sun baje mata, ya rage ga gwamnati ta taitai aiki. Ka ƙara jin cewa an kamawa ne ko an yi kaza? Ƙarshe fa kwamitin nan sai da ya fito ya ce ya aje wannan, kuma ya ƙalubalanci gwamnati, kuma aka tabbatar cewa a'a, akwai sa hannunta. Dalilin ko akwai sa hannunta shine Sun ba da aikin da aka ba su, sun yi yadda ya dace, kuma sun bayar, kuma sun waɗi ba amfani da shi.
To, za mu dawo a gefen siyasa, duk da yake bamu da isasshen lokaci. A jam'iyyar da shi Dr. Dauda Lawal Dare ke takara, za mu iya cewa a da shi gwamnan yanzu Honorable Bello Muhammad Matawalle yana jam'iyyar PDP, daga baya ya dawo a jam'iyyar APC, wanda da su ne jigajigai ko a can Abuja a ina. To kusan yanzu gwamnan ya anshi masu jam'iyya, kuma baya da za a yi Dr. Dauda Lawal Dare ya zama gwamna ba tare da shiga wannan jam'iyyar ba, kuma in gwamna bai yadda ba. To me zaka ce ga kuma gwamna na ce kuma yana iya nema, to ta yaya za a yi haka ta faru?
Gaskiya ne, tabbas Dr. Dauda Lawal Dare ɗan jam'iyyar APC kuma cikakke, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara.
To me yasa bai bi shi gwamna ba, ya bi can yankin Abdulaziz Yari? Me ya kawo wannan abun, ga gwamna mai ci amma ya je ya bi wani, kuma a da tare suke?
Eh, abin da nake so ka gane, ai dama ba tare ake ba.
Amma daga baya kuma aka haɗu.
Eh, dama tun farkon ba tare ake ba, kuma ko haɗuwan da aka yi ba haɗuwa an kai ba.
A mun san akwai ayyukan da shi Dr. Dauda Lawal Dare ya buɗe kamar na Tsafe, wanda za mu iya cewa bayan an rantsar da shi gwamna Bello Matawalle, daga nan filin trade fair ko baje koli aka tashi aka wuce Tsafe wurin buɗe ayyukan. Kaga muna tunanin kenan kamar abokai ne ga wannan lokacin, bayan wani kuma lokaci kuma ƙarshe kuma sai ya bashi.
To wannan ba abata ba ne. Dr. Dauda Lawal Dare wani mutum ne, ina so in gaya maka shi yanzu. Mutum ne wanda yake son ya za a yi al'ummar jihar Zamfara ta ci gaba. Ko kai da annan yanzu in ka kawo ci gaba wanda zai taimaki al'umma, Dr. Dauda Lawal Dare in ka kira shi zai je kuma ya halarci wannan in dai ya shafi al'ummar jihar Zamfara. Domin haka wannan tafiya da ka gani dama ba tare ake ba. Domin haka dan ka ga Dr. Dauda tare da Bello Matawallen Maradun, shine fa gwamnan jihar Zamfara, ka manta, kuma shine shugaba. So dan ya kira shi wannan a matsayin shi na masoyi zai je, amma a tafiya a siyasance, kamar yadda nake gama, idan lokaci ya yi kowa san gidan ubansa. So ko da Dr. Bello Matawallen Maradun yana jam'iyyar APC tare da Dr. Dauda Lawal Dare, sai an yi mana primary election tukunna, an buga gangan siyasa muke iya gane cin Dauda zai kai kuma zai.
To su suna faɗin cewa membership card ma duk wannan gefen su Marafa, su Abdulaziz Yari, su Matawalle, su Dauda Lawal Dare ba su ma da membership card ɗin jam'iyya, saboda ita uwar jam'iyya ta ce kowa ya je renew in shi bayan da shi gwamna Matawalle ya shigo, kuma har yanzu ba su yi ba. To kana ganin ta yaya za a yi ba su yi membership card ba kuma kasance su tsaya takara ko Husefa haka nan zai yiwu?
Gaskiya, ƙwarai da gaske. Tambayan da kai a nan don kuma shi Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, da shi kanshi Mai Mala Buni da shugaban jam'iyya na fati, tare da Abdulaziz da mu da Dr. Dauda Lawal Dare tare muka membership card. Shin kaga lokacin da Muhammadu Buhari ya yi renewing na membership card nashi, ko kaga lokacin da shi Mai Mala Buni ya yi renewing nashi? Domin haka bai yiwuwa kana cikin gidanka naka wani ya zo bare ya ce ita, ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin haka duk wanda yake gama wannan ƙanzon kurege ne. Inda ba mu jam'iyyar APC kuma muna da halattaccen membership card, ina mai tabbata ma kuma ina mai kyautata zato cewa ba da daɗewa ba Dr. Abdulaziz Yari zai zama national chairman party na APC da yardan Allah. Kuma muna nan a cikin jam'iyyar APC, kuma gidanmu ne, muna nan cikin shi kuma ba mu hita.
To masu kallon mu da sauraron mu, ba mu da isasshen lokaci, kuma tambaya ɗaya zuwa biyu ta rage, saboda wannan fira za mu zanki ta lokaci bayan lokaci insha Allah. Idan yanzu ka kamo mu kai tsaye, kuna tare da shugabannin wannan ƙungiya ta Hajiya Horira Foundation in support of Dr. Dauda Lawal Dare, wanda muka anshi bakoncin shugaban wannan ƙungiya, ciyaman kuma Abubakar Mai Sudan, da sakatarensa da kuma bayas ɗin shi. Abu na ƙarshe, ita wannan ƙungiya Mun san cewa ta yi ayyuka kuma sanadiyyar irin abubuwan da shi Honorable Dr. Dauda Lawal Dare yake yi. Yanzu da ƙarshe, meye fatanku kuma menene mafita a 2023, kuma wane ne kuke tunanin shine zai maye duk wannan matsalolin da ake yi ya kasance sun zama tarihi?
Gaskiya ne. To, a wannan magana da kai zan shi Dr. Dauda Lawal Dare
Kashi.
A matsayi na wannan tafiya da kaga an ɗauko ta na Hajiya Huriya Foundation, tafiya ce wanda duk ɗan asalin garin Gusau ko kuma masoyi na jihar Zamfara mai son ci gaban jihar Zamfara zai fito. Muna kuma gaya mushi ya fito ya bi Dr. Dauda Lawal Dare, dan shi ne alkhairi da yardan Allah ga al'ummar jihar Zamfara. Dalilin abin da ya sa na gaya maka wannan, Dr. Dauda Lawal Dare bai taɓa riƙa wani mukami na siyasa a jihar Zamfara ba, amma ya yi ayyuka waɗanda suka yi mulki shekara 23 zuwa yau ba su yi ayyukan da Dr. Dauda Lawal Dare ba. Yana daga cikin abun da ya sa muka fito da tafiyar tana ƙasa, amma muka fito da ita yanzu babu gudu babu ja da baya ganin tafiyan Dr. Dauda Lawal Dare. Don ina ƙara gaya maka sani cewa wannan tafiyan muna yin ta ne don al'umma, kuma ya za a yi al'umma ta samu salama ko da ba ma raye, to 'ya'yanmu da jikokinmu da waɗanda za su zo baya su tabbatar da cewa iyayensu da suka wuce sun bar musu wani.
To, muna godiya mai girma ciyaman, kuma yanzu za mu karkata a wurin sakatare yadda zai dan faɗi minti 1 zuwa minti 2, daga nan baya sai mu je wurin kuma bayis, duk da yake lokaci na karatuwa. Mai girma bayis, gashi kana ɗaya daga cikin, mai girma sakatare, gashi kana ɗaya daga cikin shugabannin wannan foundation, menene zaka ce?
Masha Allah. Duk abu da zan ce, mai girma shugaba na wannan ƙungiya ya yi bayani, sai dai kaɗan daga cikin abun da wasu tambayoyi da kamashi zan ɗan ƙara ba masu
A wannan ƙungiya ta Hajiya Hurira Foundation in support of Dr. Dauda Lawal Dare. Yanzu muna tare da Vice Chairman Abubakar Kashkunya, wanda za mu iya cewa sananne ne a faɗin jihar Zamfara. Kowa dai yana bibiyan shi kuma yana sauraron irin shi ma gudunmuwar da yake bayarwa ta wannan tafiya. Me za ka ce muna game da wannan ƙungiya a taƙaice cikin minti 1?
To, a taƙaice dai abin da zan faɗa a cikin wannan ƙungiya sai dai mu roki Allah ya ƙara ba mu nasarori.
Amin.
Sannan dukkan abin da aka ce za ka yi, to za ka fuskanci ƙalubale da kuma barazana ta kowane ɓangare. Saboda ko da misali a gidanka aka ce kana da yara, to ba ƙaramin wani abu ne Allah ya baka, babban wani abu ne Allah ya baka tarbiyyantar da su da kuma kula da su. Ballantana abin da ya shafi harkar siyasa. So idan mai kallo zai yi tunani ko kuma mai sauraro zai yi tunani da sauransu, yau ita harkar abin da ya shafi jihar Zamfara buɗaɗɗiyar wasiƙa ce. Ko idan misali gwamna ya abin da za a yaba, kowa ya sani Alhaji, kuma kowa ya gani. Idan a cikin garin Gusau kake, ka gani idan gwamna ya yi wani abu. Idan kuma a wani local government kake, so idan gwamna ya yi wani abu kuma dai duk dai buɗaɗɗiyar wasiƙa ce. Ya yanayin mutane sun ka fito a kafin ya zama gwamna, ya kuma rayuwarsu take yanzu? Wannan ma ɗaya ka wa kanka ansa da kanka. Shin an samu kwanciyar hankalin zuciya ne? An samu ci gaban wasu ayyuka ne da sauransu? Wannan duka kowa ne ya riga ya san komai, ko ba gaskiya ba? Sannan idan aka diba Dr. Dauda Lawal Dare, tun kafin ya shigo harkar siyasa yana taimaka ma al'umma, ya taimaki al'umma. Don ni ina daga cikin mutanen da dakta ya taimaka ba tare da na san shi ba kuma ba tare da yana ɗan siyasa ba, kuma a gabana ya taimaki al'umma daban-daban. Sannan idan ka diba yanzu kaɗan daga cikin ci gaban da dakta yake yi a jihar Zamfara, in ka duba za ka kalli gidan taki yana nan wanda ya yi, wanda an ɗauki sama da matashi sama da 1000 waɗanda suna cin abinci a wannan wurin. Sannan akwai wani kuma kamfani nashi wanda ake buga bulo da kuma abin nan tiles tare zuwa haka a cikin jihar Zamfara, a nan cikin garin Gusau ga yana wurin wanda yake yana da relation a Abuja. Can Abuja shine main kamfani din. In ka je kamfanin sa na Abuja inda aka ɗauki mutane suna cin abincin da suke yi, ga su nan wurin. Sannan idan kana tare da Dokta, ƙarya ne a ce baka da sutura ƙwarai. Duk wanda ya yi tare da dakta, insha Allah in dai kaga har bai samu wani abu a gare shi ba ne, to sai dai in yayi gajen haƙuri. Amma in kana tare da tafiyar Dauda Lawal Dare, to insha Allah don ko nawa za ka kashe mu Dauda ba ka yi asara ba. Domin ni a Abuja akwai wani deputy din shi wanda yake mataimakinsa ne a lokacin da yana public sector a harkan abin da ya shafi banki, ya kira ni daga nan Zamfara, muka tashi muka je muka same shi. Ya ce in dai akan tafiyar da Dauda ne, yana iya ba da gudunmuwarsa. Mu a 'yan jiha, menene idan aka yi za a taimaki Dauda kuma za a taimaki tafiyarsa. Ko da nawa ne, da bakin naira miliyan 1 har miliyan 100 in zai kashe ma Dauda, bai buƙatar wai Dauda ya san cewa ya mai, saboda ni kamar ya sa hannunsa ne cikin aljihu, a cikin naira 10,000 ya ɗauko 500 ya ba da. Ya ce ba buƙatar Dauda don na ya mai abu ya sani. Sannan idan ka diba ga in ka je a cikin Kaduna, ga masallacin Juma'a nan katafare, kuma ba don komai ba ne. Kar ka ce a wasu ce to ai ya je don ka je masallaci ka yi wani, duk ba musulmi muke ba. Ai duk musulmi dan uwan musulmi ne. Za ka iya zuwa Kaduna ka je an kira sallah ka shiga masallaci ka yi sallah. Dan Kaduna yana zuwa Zamfara ya ji an kira sallah ya shiga masallaci ya sallah. A shi kaga musulmi ko a ina ne zai yada aikin alkhairi. So wannan ba ƙaramin tunani ba ne muka yi na ganin cewa mu fitar da wannan foundation na Hajiya Huriya Foundation ko gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ko gwamnan jihar Zamfara 2023 insha Allah. Kuma kamar da kuka ji ciyaman na wannan tafiyar mai Sudan ya yi bayani, to kaɗan ne daga cikin abubuwan da wannan ƙungiyar take aiwatarwa. Saboda dama akwai abin da za ka yi a siyasance, akwai kuma abin da za ka yi don Allah kuma ka sa ikhlasi. Akwai abubuwa ire-iren su waɗanda mun yi wanda muna roƙon Allah ya ba mu gudunmuwar lada a cikinsa. Amma ofali wanda kuma na siyasa ne shine muke tsaya muna ɗan bayani domin a tabbatar da cewa ƙungiyar ga tana yin ɗauka yadda ya kamata.
To ba lokaci. To muna godiya a wannan lokaci da kuka ba mu, kuma idan mun ƙara neman ku insha Allah za ku ba mu lokaci.
Masha Allah.
Mai girma ciyaman, muna godiya da sakatari ne da kuma vice, da fata Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa, kuma insha Allah sai wani lokaci. Haza wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.